Masu kallo da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullah. Yayin da muke tare da bakuncin malami kuma uba gare mu, wannan shine Sharif Sani Jambulo, wadda wannan malami ne wadda za mu tattauna da shi akan abubuwa a taƙaice, musamman ma abubuwan da aka fi saninsa a kai, shine abubuwan da suka shafi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, malam, a gurguje saboda yanayin lokaci, menene alamomi na san Annabi?
Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Alamar san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Na ɗaya shine kyakkyawan miƙa wuya a cikin lamarin Rasulullah. Ƙaulan wa fi'ilan, a faɗe a aikace. Imani kuma miƙa wuya bisa abin da iso da shi min al'awamir wan nawahi, na daga umarni da hadi. Yawan salati da karatun Alƙur'ani da kuma yawaita ambatan abubuwansa. Koyi da ɗabi'arsa, halayensa, sannan girmama duk abin da ya shafe shi. Duk abin da aka ci har manzon Allah sai zama abin girmamawa ne. Na daga umarninsa ne ko haninsa ne ko ma shahasiyya ko kuma sha'ani na bashariya, ina nufin yanayi na jikin manzon Allah, har diresin ɗinsa, har yanayin tafiyarsa, maganarsa da halittarsa, duk abin da ya danganci wannan sai ya zama an girmama shi. Alama ta san Rasulullah yana daga cikinta girmama ƙaunar annabin. Wannan annabi ne, sansa tilas dole ne. Wannan masoyin annabi ne, san wannan ya wajaba. Haka haka har da kau da maganar dan ba aƙida mu ɗaya ba, in dai annabin nan ya ratsa, to sai sansa ya rinjayi aƙidar da kake ciki bisa wanda zaka bi. Wannan yana cikin alamomi na soyayyar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama.